Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya mace kyautar Allah, kashi na 27, wanda Khaleesat Haiydar ta rubuta. Aminci WhatsApp group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe, kuma nake muku fatan alkhairi. Ranar da suka cika wata ɗaya da sati ɗaya ta ji ba za ta iya ba, kuma yana fita da safe ta zura hijab ɗinta ta ɗauki kuɗi ta fice daga gidan. Mai mashin ta samu ta gaya masa inda za ta. Ƙarfe 10 da 'yan mintuna ta shigo gida, babu kowa a falon, alamar duk sun tafi makaranta. Tunda suka yi aure ranar da ta zo gida, sama ta haura ta shiga bedroom ɗin Mami ta same ta tana goge-goge. Mami ta juya don ganin waye, da gudu ta rungume mahaifiyar tata ta sakar mata kuka. Mami ta ruɗe ta shiga tambayar ta ina Aliyu, me ya same shi? Da ƙyar ta iya cewa babu komai cikin rawan murya. Mami ta ce, daga ina to kike? Cikin sanyin murya ta ce daga gida. Mami ta yi shiru kafin ta ce, me ya faru? Hawayenta ta shiga sharewa a sanyaye ta ce, Mami, yayanmu baya kula ni, baya min magana, ban san me na yi masa ba. Na san ƙila don baya so na ne Mami. Wallahi ban yi mishi komai ba, kin ji ma na rantse miki. Dama ba shi ya ce zai aure ni ba aka aura min shi. Ta rungume 'yar tata kawai bata ce komai ba don ta san iya gaskiyarta ta faɗa. Idan ƙarya ne da tuni ta gane. Kuka sosai take a jikin uwar tata tana cewa ita bata yi mai komai ba. Hakanan ya daina kula ta, ya daina shiga ɗakinta. A haka Abba ya shigo ya same su. Ba ƙaramin tashi hankalinsa ya yi ba shi ma ganin yadda uwa da 'yarta suke kuka. Don duk tunaninsa abu ne ya samu Aliyu. Rungume shi ta yi shi ma ta saka wani sabon kukan, muryarta na rawa ta ce, Abba, ban yi ma yayanmu komai ba, ya daina kula ni, ban masa komai ba. Ƙila don baya so na ne Abba. Shiru Abba yayi yana kallon ta tana ci gaba da kuka tana girgiza kai ta ce, ku kira shi ku tambaye shi me na yi masa, ban san me na yi ba. Abba ya shiga lallashinta bayan ya zaunar da ita a gefen gado, shi ma duk jikinsa ya yi sanyi. Da ƙyar suka samu ta yi shiru, lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Nan kwance a kan gadon mamin ta yi bacci. Sai a sannan Abba ya miƙe yana kallon mami cikin ɓacin rai ya ce, kar ki kirawo shi. To kawai ta ce masa, ya juya ya fita daga ɗakin. Ƙarfe 3 Aliyu ya shigo gida. Ranar kuma dama ya yi niyyar ajiye komai ya rungumi matarsa don ya gaji da hakan. Cutar da kansa kawai yake. Allah ma ya san zuciyarsa ba za ta iya ɗauka ba kuma sai ko ta yaya ma. Jiki a sanye ya isa ƙofar ta ya tura ta a hankali. Gefen gadonta ya zauna ya riƙe kanshi, a tunaninsa tana bayi. Ya kusa minti 10 zaune jin bai ji alamar motsi ba ya sa ya miƙe ya tura bayin ya ga ba kowa. Fitowa ya da sauri ya shiga bin ɗakin da kallo kafin ya fita ya sauko downstairs. Babu inda bai duba a gidan ba, babu ita, babu alamarta. Rikicewa ya nufi gun masu gadi suka ce ta fita tun safe. Ya koma ciki da sauri rai ba daɗi. Ya ɗauki makullin mota ya fito ya hau motarsa ya bar gidan. Ya san gida dama ta tafi, cikin ikon Allah ya isa gida ya yi fakin a waje ya shiga. Duk jikinsa ya yi sanyi ga faɗuwa da gabansa yake. Fadila kawai ce a kwance a falon tana danna waya. Ta miƙe da sauri ganinsa ta ƙarasa gun ta rungume shi cike da farin ciki. Cikin sarƙewar murya ya ce, Zainab fa? Ta ce tana ɗakin mami. Sama ya nufa jiki ba ƙwari ya isa ƙofar ɗakin mami ya tura ya shiga. Ita kaɗai ya gani a kwance a ɗakin tana bacci, sai dai da gani ka san gaba ɗaya ta gaji. Ya nufi gadon da sauri ya durƙusa kusa da ita yana kallon ta. Sai a sannan ya ga rashin kyautawarsa kan abin da ya dinga yi mata, ganin yadda ta rame ba kaɗan ba. Ya runtse ido cikin sanyin murya ya ce, Zainab. Mami ce ta fito daga bayi, ya koma da baya da sauri, lokaci ɗaya gabansa ya faɗi ba kaɗan ba don bai san me ta ce ma iyayen nasu ba. Cikin sarƙewar murya ya gaida mami, ta amsa ba tare da ta kalle shi ba ta shimfiɗa darduma don yin la'asar. Kasa cewa komai ya durƙushe a inda yake har ta idar da sallah. Gajiya ya da durƙusan da jin mami ba ta amsa mishi ba. Ya miƙe jiki a mace ya fita daga ɗakin. Yana fita mami ta sa ki ta kulle ƙofarta. Har dare bai samu shiga ɗakin ba. Nan fa hankali ya tashi don ya san ta faɗa masa abin da yake mata.
Ƙarfe 8 Sadiya ta shigo ɗakinsa ta ce Abba na kiransa. Nan fa hankalinsa ya kai ƙololuwa wajen tashi, da ƙyar ya iya amsa kiran mahaifin nashi. A taƙaice Abba ya amsa gaisuwarsa kafin ya ce, "Ka bani takardar Zainab Ali. Mun gode, Allah ya saka maka da alheri." Rikicewa ya dawo kusa da Abba ya duƙa cikin rawar murya ya ce, "Don Allah don Annabi ka rufa min asiri Abba, wallahi ina son ta." Katse shi Abba ya a fusace ya ce, "Ban tambaye ka wani dogon surutu ba, takardar kawai na ce ka bani." Miƙewa ya kamar wani zautacce, sanin Abba da wuya ya yi magana biyu. Ya fice daga falon ya nufi ɗakin Mami a rikice. Zaune ya same ta ta sa Afifa a gaba sai ta cinye abincin gabanta. Ya durƙushe inda Mami take ya ɗaura kansa a kan kafaɗarta cikin rawar murya ya ce, "Don Allah Mami ki taimake ni ki rufa min asiri ki ba Abba haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Ina son Zainab fiye da rayuwata, please Mami na ki taimake ni." Hawaye ne ke sauko masa ba kaɗan ba, ƙin cewa komai Mami ta Zainab kam hawaye ne ya shiga sauko mata. Ita ma ta miƙe kawai da sauri ta fice daga ɗakin. Miƙewa ya bi bayanta tun kan ta shiga ɗakinsa ya riƙo ta, ta shiga tura shi tana kuka ya shige bedroom ɗinsa da ita. Rungume ta ya cikin rawar murya ya ce, "Please Zainab, kar ki bari a raba mu, ba zan iya rabuwa da ke ba. Kishi ne kawai ya sa nake miki abubuwan da nake miki, kuma saboda son da nake miki ne ya sa nake kishin ki. Don Allah ki yafe min, kada ki bari a raba mu." Ƙwace kanta kawai take son yi tana kuka sosai. Ya rantsa ido ya haɗe bakinsa da nata. Daga ita har shi tsaya suka yi, don ranar ce ta farko da ya fara yi mata hakan. Ta ji kamar ta tsaga ƙasa ta shige don wani kunya yayan nata take ji. Ya rufe ta gaba ɗaya. Shi kansa ya ji nauyi ba kaɗan ba, amma hakan bai hana shi abin da yake ba. Kuka ta shiga yi tana tura shi amma ya ƙi sakinta. Da ƙyar ta ƙwace bakinta jikinta na rawa. Ganin abin da yake mata ta ce, "Wayyo da Allah yayanmu, don Allah ka bari Mami za ta iya shigowa." Sake ta ya miƙe ya nufi ƙofar don sa key. Tana ganin haka ta miƙe da gudu ta shige bayi. Ta sa key ita ma ta kulle bayin. Faɗuwa gabanta kawai yake yi. Kwantawa ya a kan gadon ya rintsa ido don jin yadda zuciyarsa ke bugawa. Lokaci ɗaya ya ji kamar zazzaɓi zai rufe shi, ba ɗau lokaci ba bacci ya ɗauke shi. Tana ƙoƙarin wanka cikin bayin ne ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Ta tsaya gabanta na faɗuwa sai dai bata ji alamar zai buɗe ƙofar ba. Bai kuma ce komai ba har sai da aka daina ƙwanƙwasa ƙofar. Gajiya ta yi da durƙushen da ta yi ne a bayin bayan ta yi wanka, ga iska sai kaɗawa yake alamar hadari. Miƙewa ta yi da ƙyar ta buɗe ƙofar a hankali tana leƙen ɗakin. Ta ga idonsa a lumshe ya yi rubda ciki. Gabanta na faɗuwa ta fito ta rufe bayin ta nufi ƙofa za ta fita. Da sauri ta ji ƙofa a rufe kuma babu key a jiki ya cire. Hawaye ne ya kawo idonta ta juya tana kallon shi. Gajiya ta yi da tsayuwar bakin ƙofar jin saukar ruwan sama ta nufi windows ta kulle a hankali kafin ta kashe wutar ɗakin. Ta bar mara haske ta koma can ƙarshen gado. Ta kwanta a takure waje ɗaya, lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Can cikin dare ta farka ta ji ta a jikinsa. Miƙewa zaune ta yi da sauri tana kallon shi jin yadda jikinsa ya ɗau zafi ba kaɗan ba, ga shi dai ruwa ake. Ya buɗe ido a hankali yana kallon ta. Da damuwa ta ce, "Ba ka da lafiya ne yayanmu?" Lumshe ido ya jawo ta jikinsa cikin sanyin murya ya ce, "Ina son ki Zainab. Ina son ki da yawa, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Kin zame min wani sashi na jikina. Ni kaina ban san irin son da nake miki ba. Son ki na wahalar da ni Zainab, please ya kamata ki so ni." Hawaye ya shiga sauko mata. Murya na rawa ta ce, "I love you more yayana. Ni ma ina son ka sosai." Ɗago kanta yayi yana kallon ta, duk jikinsa ya yi sanyi shi ma hawayen ne a idonsa. A hankali ta fara janye jikinta daga nasa bayan wani ɗan lokaci. Ganin abin da yake mata gabanta na faɗuwa amma ya ƙi sake ta. Ruɗewa ta yi lokaci ɗaya ta sakar masa kuka ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni yayanmu." Ko kaɗan bai jin me take cewa ba don hankalinsa tuni ya bar jikinsa. Hakan ya sa ta fara tura shi. Jikinta na rawa tana kuka sai a sannan cikin wata kasalalliyar murya ya ce, Mene ne haka? Ba ƙaramin tsoro Fati ta ji ba tana girgiza masa kai ta ce, "Ni ba na so, tsoro nake ji." Da ƙyar ya iya maimaita kalmar da ta faɗa ta ce tsoro. Jikinta na rawa ta dinga gyaɗa masa kai. Sake ta yayi a hankali. Ya koma zai kwanta ta riƙo shi da sauri cikin rawar murya ta ce, "To yi haƙuri yayanmu, ba zan ƙara ba gani." Ganin ya ƙi kula ta ya sa ta rungume shi tsam muryarta na rawa ta dinga ba shi haƙuri tana kuka. Kasa jure kukanta ya ƙanƙame ta, daga nan kuma labari ya kuma canja. Ba ƙaramin daurewa ta dinga yi ba kar ta saki kukan da ke cinta ba. Sai dai duk ilahirin jikinta rawa yake, har hakan ya ba shi mamaki. Duk wannan abin da ake yi ba su yarda sun kalli junansu ba, shi kunya ita kunya. Tuni ya ajiye wannan kunyar a gefe ganin za ta cuce shi. Ai ba ta san lokacin da ta sauƙi wani ihu ba. Da ba don ruwan da ake yi ba babu abin da zai hana 'yan gidan ma su ji. Duk abin da yayan nata ya fahimta daga ita a lokacin, hakan bai sa ya sarara wa 'yar ƙanwar tashi ba. Ganin yadda duk ta fita daga hayyacinta kukan ma ta kasa ya sa ya rungume abarsa hawaye na sauko masa cikin rawar murya ya shiga kiran sunanta. Banda ajiyar zuciya babu abin da take saukewa idonta rufe har lokacin. Rawa jikinta yake ya rintsa ido muryarsa a sarƙe ya ce, "Ina son ki Zainab." Sun kusa minti 30 a haka duk jikinsa ya yi sanyi, ita kam tuni baccin wahala ya ɗauke ta jikin shi. Ya kwantar da ita ya koma can gefen gado ya zauna hawaye ya ƙi tsaya masa, wani tausayi da sonta ne ke ratsa shi. Sai dai duk jikinsa ya yi sanyi, to me yasa ta ƙi ba mijinta haɗin kai duk watanni 6 a tare? Wannan ma kasa ba kansa amsa ya yi. Ya san amsar na gare ta kuma za ta faɗi ya ji. Da ƙyar ya iya miƙewa jiki a mace ya nufi bayi. Wanka ya ɗauro alwala ya fito amma ya kasa sallah don wani rawar sanyi ya shiga yi. Kwanciya ya yi kawai ya shige bargo, lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe shi ba kaɗan ba. Har kusan 3 bai yi bacci ba. Yana jin yadda ita ma nata jikin ya ɗau zafi lokaci ɗaya. Ya yi ƙarfin halin jawo ta jikinsa ya rungume. 4 saura ta farka ta shiga ƙoƙarin sauka daga kan gadon da alama bayi za ta yi, amma ta kasa. Yana son ya taimaka mata babu dama don zazzaɓi ne sosai a jikinsa. Ko shi bai jin zai iya. Yanda ya ji tana kuka ne ya sa shi namijin ƙoƙari ya miƙe ya sauko daga kan gadon. Yana ganin jiri ya raka ta bayin, sai dai ko tafiya kasawa ta yi, amma ganin condition ɗinsa ya sa ta daure ba kaɗan ba. Har ita ma ta riƙe shi. Ba tare a tare suka zube a kan gadon bayan sun fito daga bayin. Ta yi ƙarfin halin lulluɓa masa bargo kafin ta kwanta, lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Har aka yi sallar asuba babu wanda ya iya tashi a cikinsu. Duk da shi idonsa biyu ga shi yana son taimaka mata jin har lokacin jikinta kamar wuta amma ya kasa. Ganin har 8 ya kusa ya sa ya jawo wayarsa da nufin kiran Mami amma ya kasa don bai san me zai ce mata ba. Ganin babu wata mafita kuma ya sa jiki a sanyaye ya dialing ɗin lamba ya shiga kira. Sai da ya kusa katsewa ta ɗaga cikin sanyin murya ya yi ƙarfin halin gaishe ta. Sai kuma ya rasa abin cewa daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Ya aka yi?" Ƙin cewa komai kuma ya yi har wayar ya katse wayar ya ajiye. Sai a sannan ya yi da ya sanin kiranta. Don ya tona Zainab asiri kenan. Kiransa Mami ta kuma yi amma ya ƙi ɗagawa. Ta kira ya yi sau biyu amma bai ɗauka ba. Ji ya yi tana ƙwanƙwasa ƙofar tana kiransa. Sai dai jin muryarta kasan hankalinta ya tashi. Da ƙyar ya yi ƙarfin halin miƙewa bayan ya gyara wa Zainab kwanciya ya lulluɓe ta da bargo ya ɗauki muƙulli ya nufi ƙofar. Jiki a mace ya buɗe. Mami na ganinsa ta san bai da lafiya, za ta yi magana ta ga yana neman bango ya dafa. Riƙe shi ta yi da sauri tana kallon Afifa rai a ɓace ta ce, "Ita waccan me amfaninta? Garinta bai waye ba ne?" Da taimakonta ya koma kan gadon ya kwanta tana masa sannu. Za ta kai ma Afifa duka ya dakatar da ita da sauri ya ce, "Ba ta da lafiya ne Mami, ita za ki taimakawa." Farkawa Afifa ta ji muryar Mami, sai dai duk yadda ta so miƙewa zaune kasawa ta yi don duk jikinta ya yi mata tsami. Hakan ya sa ta sa kuka. Mami na kallonta ta ce, "Me haka kamar jaririya?" Da ƙyar ya iya cewa, "Mami, ba ta da lafiya ne." Tsaki Mami ta yi ta zaga ɗaya side ɗin ta ce, To ai kya tashi mu je ko? Ba na son sakarci. Ganin ba ta da niyyar tashi ya sa Mami ta yaye bargon jikinta ta cewa don ba ki da lafiya? Maƙalewa sauran maganganun nata ya yi kawai bayan idonta ya sauka a kan zanin gadon da ta gani. Mami ba ta iya cewa komai ba, sai dai ta yi mugun mamakin lamarin, ga nauyi ba kaɗan ba da take ji. Ta yi tsaye a gun kamar ruwa ya cinye ta. To me hakan yake nufi? Shi kam tun da ya samu ya ɗauke kai dama bai kuma juyowa ba. Ita kanta Afifa ba ta ɗago ba sai kuka take, hankalinta duka ya tashi. Ji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shige kawai. Juyawa Mami ta yi daga ƙarshe. Ta nufi bathroom ɗin, duk jikinta ya yi sanyi. Me kenan? Zainab budurwa ce ko me? Mami na barin wajen Afifa ta juya da sauri ta inda yake, sai dai bai bari sun haɗa ido ba. Cikin kuka ta ce, "Wayyo yayanmu, me yasa ka kira Mami, me yasa?" Shiru ya yana kallon ta kafin a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, na ga ba zan iya taimakon ki ba ne kuma ba mu da wata mafita shi ya sa na kira ta. Jiri nake gani kuma kina buƙatar taimako." Hawaye na sauko mata ta ce, "Ni ba sai ka kira min Anty Jidda ba to?" Cikin sanyin murya ya ce, "Ai hakan bai dace ba. Idan da a ce ma sun yi aure ne shi ne." Fitowar Mami ya sa suka yi tsit. Tun kan Mami ta ƙaraso inda take dama ta yi ƙarfin halin miƙewa tsaye da sauri kamar munafuka, duk ta gigice. Ta san shi kenan asirinta ya tonu. Hannunta Mami ta ja suka nufi bayin. Ba ƙaramin daurewa ta dinga yi ba har suka shiga bayin, don har sai da hawaye ya kawo idonta saboda raɗaɗin da take ji. Suna shiga Mami ta rufe ƙofar ta marairaice mata ta ce, "Zan iya Mami." Wani kallo Mami ta watsa mata ta ce, "Munafuka, za ki iya don rashin kunya da fitsara ko? Shi ne kuka kira ni." Cikin rawar murya ta ce, "Ba ni ba ce Mami." Buge mata baki Mami ta yi ta ce, "Dama ke jahila ce ban sani ba Zainab. Ashe ke shaiɗaniya ce ban sani ba. Watanni 6 kenan kika yi kina kwasar tsinuwar mala'iku hankalinki a kwance a gidan tsohon mijinki. Kin bani mamaki Zainab, kin bani mamaki." Banda kuka babu abin da Afifa take, jikinta na rawa a tsorace. Mami ta yi murmushin takaici ta ce, "Za mu haɗe ne don gidanku. Sai kuma kin gaya min dalilinki na cutar bawan Allah nan da kika yi. Kuma ki sani alhakinsa ba zai bar binki ba." Daga haka ta juya ta fice daga bayin. Zainab ta durƙushe a wajen tana kuka a hankali, duk jikinta ya yi sanyi. Mami ba ta ga Aliyu a cikin ɗakin ba, ta yi ficewarta ta koma ɗakinta cike da mamakin Afifa. Sai da ta ci kukanta sannan ta shiga ruwan zafin da Mami ta sirka mata bayan ya salamce ta shiga. Ba ta wani gasa jikinta sosai ba ta yi wanka ta fito da ƙyar bayan ta ɗauro alwala. Wardrobe ɗinta ta buɗe inda kayanta yake, ta ɗauki doguwar riga mara nauyi da hijab, amma ta kasa tsayuwar sallah, hakan ya sa ta yi a zaune. Ta yi mamakin rashin ganin Yaya Aliyu a ɗakin. Da ƙyar ta miƙe bayan ta idar da sallah tana ɗingishi ta cire zanin gadon. Ta kai bayi sannan ta dawo za ta kwanta Jidda ta yi sallama a bakin ƙofa tare da shigowa. Ba ƙaramin tsoro ta ji ba don a tunaninta Mami ce don ba ta ji sallama ba. Jidda ta ce, "Mami na kiran ki Zainab." Gabanta ya faɗi sosai, cikin sanyin murya ta ce, "Ni Jidda?" Jidda ta ce, "Ke dai ba kya gajiya da kuka ko? Dubi yadda idonki fa ya yi." Daga haka ta juya ta fita. Da ƙyar ta bi bayanta a korido ta ga su Fadila alamar daga ɓangaren Abba suka fito. Ɗauke kai ta yi ta nufi ɗakin Mami. Duk suka bi ta da kallo ganin yadda take tafiya. Zaune ta samu Mami fuskar nan tata a ɗaure, ai tuni hawaye ya soma kwaranyo mata, jikinta ya ɗau rawa. Ta durƙusa nesa da Mami cikin rawar murya ta ce, "Ga ni Mami." Mami ta yi mata mugun kallo ta ce, "Dalilinki na yin abin da kika yi nake son ji yanzun nan, idan ba haka ba na nakaɗa miki duka yanzun nan. Me dalilinki na cutar da bawan Allahn can?" Ta fashe da kuka tana yarfa hannu, ai tuni Mami ta miƙe a fusace ta sauke mata tagwayen mari rai a ɓace ta ce, "Uwar me na miki da kike ta min kuka? Kakkarya ki ma zan yi idan baki buɗe baki kin yi min magana ba." Ganin Mami a tsaye a kansa ya sa cikin rawar murya ta ce, "Mami, saboda ba na son shi ne, ni yayanmu nake so shi ya sa." Wani marin Mami ta kuma ɗauke ta da shi cikin zafin rai ta ce, "Ba ki son shi ne kika amince da auren shi?"
Nan na kira ki ai na ce ki haƙura da shi saboda yayan naki. Kika dinga yi min kuka alamar ke ke sai shi. Aka miki abin da kike so babu gardama. Ashe ha'intar bawan Allah kika shirya yi kenan ko? Kin bani mamaki Zainab. Ai ni na ma yi mamaki da ya iya barin ki kika yi watanni 6 a gidan shi. Halinki ya fita daban cikin 'ya'yana. Mugun halinki ya yi yawa. Ke kam kin zama mana ma fitina a cikin gidan nan. Ni da ma na yi miki mugun duka ne kafin ya sako min ke. Wata 6 kina kwana da tsinuwar mala'iku kwanakinki hankalinki kwance Zainab. Lallai kin yi nisa kuma kin sani ba lallai alhakin shi ya bar ki ba har abada idan ba ki nemi gafararsa ba. Amma lallai bawan Allah nan ya cika mutum har ya iya buɗe baki ya ce ya yafe miki. To yanzu sai ki zuba ruwa ki saka ki sha ki sa a ƙasa ki shanye. Tunda wanda kike so kika ba budurcin naki. Tashi ki bani waje kar in rufe ki da duka shaiɗaniya kawai. Amma za ki sha mamaki na a nan gaba. Da sauri Afifa ta miƙe tana hawaye sosai ta fice daga ɗakin duk jikinta ya yi sanyi ba kaɗan ba. Ta koma bedroom ɗin Aliyu ta kwanta tana kuka. 10 saura Sadiya ta shigo ɗakin da sallama ta ƙaraso kusa da ita ta ce, "Wai me ke damun ki ne Zainab? Kukan me kike yi haka?" Girgiza mata kai kawai ta yi ta ƙi cewa komai. Sadiya ta taɓa baki ta ce, "To ki sako mu yi breakfast." Cikin sanyin murya ta ce, "Yayanmu fa?" Sadiya ta ce, "Yana ɗakin yaya Adnan bacci yake yi." Shiru Afifa ta yi kafin ta ce, "Ya sha magani ne?" Sadiya ta ce, "Ba shi da lafiya ne?" Afifa bata kuma cewa komai ba. Sadiya ta ce, "To ki zo mu yi breakfast mana." Girgiza mata kai kawai hawaye na sako mata. Sadiya ta ce, "Wai ba ki da lafiya ne?" Nan ma bata ce komai ba. Sadiya ta taɓa jikinta jin ya yi zafi sosai. Miƙewa ta yi ta fita daga ɗakin don zuwa kiran Mami. Ko da ta gaya ma Mami, Mami ce mata ta yi ta share ta su tafi su karya kawai abinsu. Har Sadiya ta kai ƙofa Mami ta ce, "Sadiya ki turo min Fadila." Sadiya ta amsa da to ta fita. Ba a ɗau lokaci ba Fadila ta shigo ɗakin ta durƙusa kusa da mahaifiyar tata ta ce, "Ga ni Mami." Mami ta sauke ajiyar zuciya tana kallon ta cikin sanyin murya ta ce, "Fadila wai ki gaya min gaskiya kiran me Dr. Aliyu yake miki?" Fadila ta zaro ido tana kallon mahaifiyar tata. Mami ta gyaɗa mata kai don kwantar mata da hankali ta ce, "Ina jin ki." Sunkuyar da kai ta yi ganin ta kasan ta tsorata. A hankali ta ce, "Mami kawai fa assignment yake koya min." Mami ta ce, "Ina ya samu lambar ki?" Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Yana da shi tun da ai Mami." Mami ta ce, "To idan ya kira ki hirar me yake miki? Kuma kullum yake kiran ki?" Ta ce, "Mami kawai gaisawa muke yi ya tambaye ni ya karatu. Kuma saboda assignment ne yake kira na kullum." Mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To tashi ki tafi." Miƙewa ta yi ta fita da sauri. Tana fita Mami ta miƙe cikin rashin kuzari ta fita zuwa ɓangaren mai gidan nata. Ƙarfe 11 saura Aliyu ya farka daga baccin da yake a ɗakin Adnan. Sai a sannan ya ɗan ji dama-dama zazzaɓin da yake ya ɗan sauka. Ya miƙe ya shiga bayi ya wanka ya ɗaura alwala ya fito yana idar da sallah ya daɗe a zaune a kan dadduma kafin ya miƙe ya fita daga ɗakin. Don duk hankalinsa na kan Zainab. Sai dai bai san da wane idon zai kalli Mami ba. Ɗakinsa ya shiga ya samu Afifa a kwance. Ya ƙarasa da sauri ya zauna a gefenta ya ɗago ta ya ce, "Ya jikin naki?" Shiru jin har lokacin jikinta da zafi ga idonta ya kumbura cike da tausayinta ya ce, "Jikin ne har yanzu Princess? Kin yi breakfast kuwa?" Bata ba shi amsa ba sai hawaye duk ya rikice ya rungume ta ya ce, "Ina ne ke miki ciwo? Mami bata baki magani ba ne?" Girgiza masa kai kawai ta yi, ya yi shiru yana kallon ta. Miƙewa ya fita daga ɗakin ba a ɗau lokaci ba ya dawo da kwaf ɗin tea ya ɗago ta ya ce, "Tashi ki sha sai mu tafi asibiti kin ji?" Karɓa ta ta shiga sha a hankali tana jikinsa. Tana gamawa ya ɗaga kai ya ɗauki makullin motar shi. Da ƙyar ya ga take tafiya tausayinta ya rufe shi a sanye ya ce, "Sorry. Kin shiga ruwan zafi kuwa?" Bata ce komai ba ya riƙe hannunta suka fita daga ɗakin. Daidai nan Mami ta fito daga ɓangaren Abba. Daga ita har shi suka ji kamar su nutse a ƙasa. Ko kallon su bata yi ba ta shiga bedroom ɗinta. Daidai stairs ɗin ƙarshe Zainab ta ji muryar Dr. Aliyu Sharif a falon. Yana amsa gaisuwar yayin nata cikin sassanyen muryar shi ma shigowarsa kenan.
Ta dalilin kiransa da Abba ya yana neman shi ɗazu. Ji ta kamar ta koma sama da gudu, sai dai tuni suka yi ido huɗu da shi. Ta sunkuyar da kai da sauri tana ƙoƙarin ɓuya a bayan Aliyu saboda yadda take tafiya. Har suka ƙarasa cikin falon tana bayan ya Aliyu. Aliyu ya ba shi hannu da murmushi a ɗauke a fuskarsa suka yi musabaha suka gaisa. Sai dai cike yake da mamakin ganin su. Amma kuma bai nuna ba, sai a sannan Afifa ta gaishe shi kansa a ƙasa. Sharif ya amsa murmushi ɗauke a fuskarsa yana kallonta, daga haka ya maida hankalinsa kan TV. Barin falon Aliyu ya yi tana biye da shi a baya, sai dai sauri take ta shige bayansa saboda yanayin tafiyarsa ta. Kamar an ce ta juya, ta ga idon Dr. Sharif a kanta, suna haɗa ido ya yi murmushi ya ɗauke kanshi. Ji ta yi kamar ta nutse saboda kunya. Allah dai ya sa ba ganewa ya yi ba, ta faɗi a zuciyarta, don ta san shi kamar maye yake wajen gane abu. Tun da Abba ya sauko falo Dr. Sharif ya kasa kallon shi. Tuni Jidda duk suka bar falon, har lokacin bai ɗago ba ya gaida Abba da ladabi. Abba ya amsa da fara'a murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "Ya aiki Ali?" Ali ya ce, "Alhamdulillah Abba." Abba ya ce, "To madalla." Shi ne ya biyo baya kafin Abba ya ce, "Dama na kira ka ne in kuma baka haƙuri Ali. Hausawa sun ce wanda aka cuta shi ake bawa haƙuri. Lallai ka yi abin da ba kowane namiji ba ne zai iya yi a wannan zamanin da muke ciki. Na yaba da hankalinka da juriyarka, uwa uba da haƙurinka Ali. Allah ya yi maka albarka, kuma duk wanda ya rufa wa wani asiri Allah zai rufa masa nashi. Insha Allah. Allah ya jiɓanci al'amuranka, amin summa amin. Ka nuna mana kai namijin ƙwarai ne." Dr. Sharif bai ɗago ba har lokacin, cikin sanyin murya ya ce, "Amin, na gode Abba." Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Amma ka gaya min me ke a zuciyarka kake rayawa dangane da Fadila?" Da sauri Dr. Sharif ya ɗago kai yana kallon shi, sai kuma ya mayar da kansa ƙasa bai ce komai ba har sai da Abba ya ce, "Ka yi shiru Ali." Dr. Sharif ya ɗan yi murmushi ya ce, "Zumunci kawai muke yi Abba." Abba ya murmushi ya ce, "Ka je ka yi shawara da magabatanka. Duk da na san abu ne mai wuya su yarje maka ka kuma aure daga gidan nan, amma zan so hakan don ina son haɗa zuri'a da kai sosai Ali. Ni mai baka Fadila ne, ko sisinka ne ba na so, zan ɗau nauyin komai da komai. A ra'ayina sai 'ya'yana mata sun ƙare karatu nake aurar da su, sai dai in har ka amince da auren Fadila ni mai baka ita ne ko nan da sati ɗaya ne ka buƙaci hakan. Duk da kasancewarta auta a gidan nan wacce ko secondary school ba ta ƙare ba, don yanzu sauran shekara ɗaya ta gama. Duk saboda yabawa da hankalinka da na yi ne saboda haka zan baka ita." Dr. Sharif ya kasa cewa komai har lokacin kansa yana ƙasa. Bayan kusan sakan 20 ya ɗago a hankali ya ce, "Shi kenan Abba, na gode. Zan yi shawara da iyayena." Abba ya ce, "To shi kenan, Allah ya maka albarka. Kiran kenan dama da na yi maka." Dr. Sharif ya kuma yi masa godiya sannan ya miƙe ya yi masa sallama ya fita falon, duk jikinsa ya yi sanyi. Bakin gate ya haɗu da Fadila ita da Rahama sun dawo daga kasuwa kasancewar ranar Asabar ce ba makaranta. Sanye take da hijab har ƙasa, ya haska ta sosai saboda ita fara ce sosai, ba ƙaramin kama suke yi da Afifa ba, har tafiyan ma kusan irin ta Afifa ce. Sai dai kuma ta fi Afifa haske sosai. Kallonta kawai yake, hakan ya sa ta ji kunya ba kaɗan ba ta sunkuyar da kai. Tun kan ya ƙaraso inda suke. A kunyace tana wasa da 'yan yatsunta ta ce, "Ina yini uncle?" Murmushi ya ce, "Lafiya lau." Rahama ma ta gaishe shi ya amsa mata da murmushi kafin ya maida dubansa ga Fadila. Juyawa ta yi da sauri ta nufi cikin gidan, Rahama ta yi masa sallama. Ta bi bayanta. Sai duk abin ma ya ba shi dariya, juyawa kawai ya fita daga gidan. Yana riƙe da hannunta suka shiga ofis ɗin likita. Ya taimaka mata ta zauna, likita ta yi murmushi tana kallon su ta ce, "Gaskiya kun burge ni sosai.
Don da ganinsu ka san eh ma'aurata ne. Aliyu ya yi murmushi suka gaisa kafin ya yi mata bayanin matsalar Afifa. Magunguna ta rubuta masu bayan ta duba ta sannan ta ce sai ta dinga shiga ruwan zafi akai-akai. Kafin kwana 2 za ta samu sauƙi insha Allah. A kuma ɗaga mata ƙafa ko nan da sati ɗaya ne. Allah ya ba da zaman lafiya. Ta ƙarasa maganar ne tana murmushi. Dariya Aliyu yana kallon Zainab da ta sume a wajen tsabar kunya. Ya yi ma likitar godiya ya miƙe ya ɗago Afifa ganin ta ƙi tashi. Likitar ta yi dariya ta ce Allah ya sauwaƙe amarya. Ƙin cewa komai ta yi kanta a ƙasa. Ya kama hannunta suka fita. Sai da suka bar harabar asibitin ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ina za mu yayanmu? Ya kamo hannunta yana tuƙi da hannu ɗaya ya ce, za mu je in ba Abba haƙuri ne. Fushi yake da ni. Ɓata fuska ta yi cikin shagwaɓa ta ce, ni mu tafi gida kawai. Wani time ɗin sai mu je. Murmushi ya yi kawai ya ce to shi kenan. Ta kau da kai ita kunya take ji. Yana gama fakin a parking lot ɗin gidansa ya buɗe motar ya fito ya zaga ta inda take ya buɗe mata. Ya ɗauke ta kamar yarinya ya nufi cikin gida da ita. Bai tsaya a ko'ina ba sai a bedroom ɗinsa ya dire ta a gado. Ta miƙe zaune ta turo baki jawo ta ya jikinsa ya lumshe ido yana murmushi ya ce, ina son ki Zainab. Lumshe ido ita ma ta yi. Cikin sanyin murya ya ce, amma kuma Zainab kaina a ɗaure yake. Me yasa garin ya aka yi hakan ta faru? Aurenki fa kin yi aure kusan wata 6. Kina nufin ki ce min kenan babu abin da ya shiga tsakaninki da tsohon mijinki? Jin ta ƙi cewa komai ya ɗago kanta, ya ga hawaye ne a fuskarta. Ta kuma shigewa jikinsa muryarta na rawa ta ce, Ni ban san kai nake so ba yayanmu. Shiru ya yana sauraron ta. A hankali ta ci gaba da hawaye na sako mata ta ce, saboda kai na ƙi barin Dr. Aliyu ya mun komai, amma duk da haka yake zaune da ni kuma bai canja min fuska ba. Har lokacin da na fara kiranka da daddare. A wannan dalilin ne ya sake ni kawai ba don ina gudunsa ba. Kallonta kawai Aliyu yake jikinsa ya yi sanyi sosai. Tana kuka ta ce, ka taya ni roƙon gafararsa yayanmu. Na san na cuce shi ba kaɗan ba. Ga shi mami ma fushi take yi da ni yanzu. Kuma ta ce min sai alhakinsa ya kama ni. Shi ya sa ba na son mu koma gida. Don Allah ka roƙar min Dr. Sharif ya yafe min don Allah yayanmu. Ban san ba shi nake so ba sai da na yadda na aure shi. Ni ba zan iya rashin ka ba shi ya sa na gane kai ne abokin rayuwata ba Dakta ba. Ya rintsa ido ya rungume ta tsam yana jin maganganunta kamar a mafarki. Da ƙyar ya iya buɗe baki cikin sanyin murya ya ce, ina son ki Zainab, ki yi haƙuri kin ji? Sun fi minti 15 a haka kafin ya ɗago kanta yana kallon ta ya ce, bari ki shiga ruwan zafi kin ga ba ki iya tafiya har yanzu. Ɓoye fuskarta ta yi da sauri ya kwantar da ita ya miƙe ya shiga bathroom ɗin. Ba a ɗau lokaci ba ya fito ya ƙarasa inda take ya ɗago ta zaune. Ya cire mata hijab ɗin jikinta yana ƙoƙarin cire mata kayan. Ta sa mai kukan shagwaɓa ta ce, ni ka bari zan iya da kaina. Ya zaro ido ya ce saboda me? A hankali ta ce ni ina jin kunya. A hankali ya raɗa mata a kunne ya ce, ai gaba ɗaya kunya tun jiya ta ƙare. Ta ɓoye kanta a fuskarta tana ta dariya wai ita a lallai kunya take ji. Dr. Sharif bai samu ƙwarin gwiwar gaya wa iyayensa yadda suka yi da Abba ba, don ya san da wuya su goyi bayan shi, ko sanin zuwansa gidan ma ba su yi ba. Shi dai ba zai ce yana son Fadila ba, sai dai tana burge shi saboda nutsuwarta da wayonta ga kuma biyayya ga ƙoƙari wajen ilimin addini da na boko. Sai dai bai jin yana da ra'ayin aurenta. Ya san sun gano abin da Afifa ta yi shi ya sa Abba ya kira shi ya kuma ba shi haƙuri. Bayan sati 2 da zuwansa kiran Abba, mahaifinsa Alhaji Sharif ya kira shi falonsa. Ya daɗe a zaune yana jiran jin abin da mahaifin nasa zai ce. Kafin Alhaji Sharif na kallon shi ya ce, ya kuka yi da Alhaji Mahmud? Ina nufin sirikinka a da, wato mahaifin tsohuwar matarka. Shiru Dakta ya yi yana kallon dad ɗin nasa. Alhaji Sharif ya ce, ka yi shiru Aliyu. Shafa kansa ya yi a sanye ya ce, dama kira na ya yi ya kuma ba ni haƙuri a kan abin da ya faru. Kuma ya nuna zai ba ni ƙanwarta in yi shawara da ku Ji ta bakinku. Na san kuma da wuya ku ba ni goyon baya, shi ya sa na bar zancen kawai. Alhaji Sharif ya sauke ajiyar zuciya ya ce, kai kana da ra'ayin koma musu gida kenan. Kuma ai wannan abun ma bai ba da ma'ana ba. Ka sakar musu 'ya sannan kuma ka koma kan ƙanwa. Sam abun sam ba tsari ma a ciki. Bai ma kamata ba. Shi ma Alhaji Mahmud ɗin da ya yi wani nazari kafin ya ɓullo da hakan. Shiru Dakta ya yi don ya gano inda maganar mahaifin nasa ya dosa. Kawai dai ya ga kame-kame ne bai son fitowa fili. A hankali ya ce, ai Baba, babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da ita na auratayya. Shiru Dad ɗin nasa ya yi yana kallon shi fuskarsa ɗauke da mamaki. Dr. Sharif ya ci gaba a sanyaye ya ce, shi ne ma ya sa ya ɓullo da hakan. Mahaifin nasa bai kuma cewa komai ba. Bayan kusan minti 5 ne ya ce, to Allah ya kyauta, amma ba ka ji daɗin zama da ita ba, ta ya za ka ji daɗin zama da ƙanwarta? Dr. Sharif ya sunkuyar da kai ya ce, ai to abin da ya sa ita ma ɗin yayansu take so, shi ya sa take min haka. Ni kuma na sawwaƙe mata don raba ta da zunuban da take kwasar ma kanta a kullum. Kuma shi yanzu ya aure ta wanda shi ta aura ɗin wanda take so. Alhaji Sharif ya ce, to ban baka shawarar ku koma musu ba Ali. Ita ƙanwar ce ma ta yi tana son ka ne har ake neman liƙa maka ita. A sanyaye ya ce, yarinya ce Abba, ba za ta wuce shekara 16 ba, ko sakandire ma ba ta gama ba. Alhaji Sharif ya ce, to Allah ya ba da sa'a, tashi ka je, sai dai duk abin da za ka kuma fuskanta ni dai babu ruwana, kuma ban yarje maka da saki ba, tunda kai ka gani ka ce za ka iya. Jikin Dr. Sharif ne ya yi sanyi sosai, sai dai bai kuma cewa komai ba. Bayan sati ɗaya a tsaye take a bakin stairs sanye da rigar baccinta da bai wuce mata gwiwa ba tana kallon sa. Mopping yake bai ma lura da ita ba. Miƙa ta yi ta ƙarasa saukowa, sai a sannan ya ganta ya langwaɓar da kai yana kallon ta. Turo baki ta yi ta ce, me yasa baka tashe ni na taya ka ba? Ƙarasawa ya kusa da ita ya jawo ta jikinsa a hankali ya ce, yau fa za mu je gida baby. Zaro ido ta yi ta ɓata fuska ta ce, me za mu yi a can? Ya ce, za mu je gaida su mami ne. Shiru ta yi ba ta ce komai ba, sai kuma a hankali ta ce, yayanmu ni tsoro nake ji. Ya haɗe rai ya ce, na ce ni ba yayanki ba ne yanzu, ki canja min suna. Dariya ta yi ta ce, to zan dinga ce ma ɗan uwanmu. Matse ta yi a jikinsa ya ce, ta yi ‘yar ƙara ta ce, wayyo baby na, sai kuma ta ɓoye fuskarta a cikin jikinsa da sauri. Ya yi dariya ya shiga kissing ɗinta tana shigewa jikinsa. Ƙarfe 11 saura ta fito daga wanka ɗaure da towel, yana zaune yana danna laptop. Ta nufi gaban mirror ta fara kwalliya. Cikin shagwaɓa tana kallon shi ta madubi ta ce, yayanmu. Kallon ta ya kafin ya ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake. Ta kuma kiransa bai tanka ba. Ɓata fuska ta yi ta ce, to baby na. Sai a sannan ya kalle ta yana murmushi ya ce, ya aka yi? Ta ce, ka ga lotion ɗina da spray suna can ɗaki fa. Miƙewa ya nufi ƙofa ya ce, to bari in ɗauko maki. Ba a ɗau lokaci ba ya dawo riƙe da lotion ɗin har guda biyu da spray kala-kala. Ya dire mata a gaban mirror. Ga su nan ki zaɓa. A shagwaɓe ta ce yayanmu, sai kuma ta rufe baki. Sai kuma ta ce, baby na sauran kaya. Ya langwaɓar da kai ya ce, to ai ban san wanda za ki saka ba. Ta ce, ka je ka kakkawo min sai in zaɓa. Ya ce to. Ya juya ya fita, sai ga shi ya dawo da kaya saiti huɗu, biyu atamfa, ɗaya lace, ɗaya shadda kuma. Kamar za ta yi kuka ta karɓi kayan tana dubawa kafin ta ce, ka san me? Za ka ga wani lace golden colour ne da milk colour a haɗe, ka je ka kawo min shi. Juyawa ya fita yana dawowa da lace ɗin ta karɓa ya ce, takalmi da mayafi fa? Ta ce, to kawo min. Da kayan make up ma. Tana shafe-shafenta ya dawo ya ajiye mata su kafin ya ce, to kawo in shafa miki man mana. Ta harare shi ta ce, na san wayo kake so ka yi min. Zan yi da kaina. Ya marairaice mata fuska ya ce, Allah shafa miki kawai zan yi, kin ga wanka ni ma nake son na yi, sai mu tafi. Ɗauko ta ya zaunar da ita a gefen gado, ya ɗauki lotion ɗin ya shiga shafa mata a hankali, jiki yana kallon ta. Ai shafa lotion ɗin sai da ya kai su fiye da awa ɗaya don wata duniyar daban ya lula da ita. Daga ƙarshe ɗaukar abarsa ya suka nufi bayi ya yi mata wanka. Tana ta masa kukan shagwaɓa, ita wallahi ba ta son irin haka. Sai da ya gama yi mata wankan ya dawo da ita ɗaki. Kafin ya fito har ta shirya tana durƙushe tana busar da gashinta da hand dryer. Ya yi dariya ya ce, "Ai da sai ki jira in kuma shafa miki man har kika shafa." Turo baki ta yi ta kashe soket ɗin don ta gama ta miƙe. Ita ta fito masa da shadda sky blue da hularsa wacce zai sa. Ta fito masa da takalmi da agogo ta ajiye masa a gefen gado ya ce, "To ba za ki shirya ni ba baby?" Ta zaro ido ta ce, "Ba ga shi nan na fito maka da kayan ba?" Ya ce, "Amma ai kin aike ni ɗazu kuma na je, shi ne ke ba za ki yi min abin da nake so ba." Maraice masa ta yi kafin ta taɓa baki ta ce, "To ai sai ka san yadda za ka yi." Kawai ta sa kai ta fita. Ba su suka bar gidan ba sai bayan azahar, sai a sannan mood ɗin Afifa ya canja, wai ita tsoron Mami take, ya dinga kwantar mata da hankali har suka iso gida. Yana riƙe da hannunta kamar za ta yi kuka suka shiga falon. Adnan kaɗai ne zaune a falon, ya yi murmushi ganin su ya miƙe ya gaida yayan nashi. Aliyu ya amsa masa yana murmushi. Shi ma ya ce, "Kwana biyu aiki ya ɓoye ka." Ya ce, "Wallahi kuwa, yanzu ma an jima zan koma, tun jiya nake nan. Har nake shirin zuwa gidan na gaida ka a can ashe kuna hanya." Aliyu ya ce, "Sai mu koma tare ai, ba ka gaida Zainab ba." Kallon Afifa ya yi ya taɓa baki ya ce, "Lallai yaya ni zan gaishe ta ko? Tana wani kallo na da ido kamar wata mujiya." Ya ƙarashe magana yana hararta. Ɓata fuska ta yi ta ce, "To ba jira nake in gaishe ka ba?" Aliyu ya yi dariya ya ce, "Sai ma na ce ka dinga ce mata anti Anti Zainab za ka gane." Dariya kawai sosai Adnan ya yi. Afifa ta turo baki ta ce, "Ina kwana ya Adnan?" Ya ce, "Ban kwana ba." Aliyu ya yi dariya ya ce, "Kada Allah ya sa ka kwanan mana." Daga haka ya ja hannunta suka nufi sama. Ta juya tana yi masa gwalo. Ɗakin Mami suka nufa, sai dai gabanta faɗuwa yake yi sosai. Shi kuma kunya ta shiga ɗawainiya da shi don bai ma san da wane idon zai kalli mamin ba. Tana zaune a ɗaki, Fadila durƙushe a gefenta alamar magana take mata. Kamar munafuka Afifa ta raɓe a jikin Aliyu. Duk suka zauna a ƙasa. Fadila ta kalli yayanta da jajayen idonta ta gaishe shi ya amsa kafin ta miƙe ta fita daga ɗakin. Yana son tambayar kukan me take yi amma sai dai bai ce komai ba. Ya gaida Mami da kansa a ƙasa, ta amsa masa a sake tana tambayar gida. Afifa ma ta gaishe ta a sanyaye ta amsa mata ita ma haka. Rasa abun cewa duka su suka yi gaba ɗaya, shi kam har lokacin bai ɗago ba. Afifa ta miƙe a hankali ta isa gaban mahaifiyar tata ta durƙushe a gabanta cikin rawar murya ta ce, "Don Allah Mami ki yi haƙuri ki yafe min." Kuka ta saki a hankali, Mami na kallon ta ta yi shiru. Ta kusa minti 5, ganin yadda take kukan ne ya sa ta ce, "Ya wuce Zainab, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sai dai ki nemi gafarar wanda kika cuta." Kai ta gyaɗa ma uwar tata hawaye na sauko mata. Mami ta kalli Aliyu da bai ɗago ba har lokacin ta ce, "Kai kuma ɓoye kan me kake yi kamar munafuki?" Murmushi ya yi sai dai bai iya ɗagowa ba. Mami ita ma ta yi murmushin ta taɓa baki ta ce, "Allah ya kyauta." Miƙewa ya ce, "Abba na ɗaki Mami?" Ta ce yana ciki. Ya ce, "Bari in je na gaida shi." Daga haka ya juya ya nufi ƙofa. Mami ta kalli Afifa da ke durƙushe har lokacin gabanta ta ce, "Tashi ku je." Miƙewa ta yi ta bi bayansa kanta a ƙasa. Sun daɗe a zaune a falon Abba sun gaisa, sai dai shi ɗin ma Aliyu bai iya ɗaga kai ya kalle shi ba, duk kunyar iyayen nasa yake ji. Abba na lura da hakan ya shashantar ya dinga jan Zainab da hira. 3 da 'yan mintuna suka fito daga ɓangaren Abba. Aliyu ya shiga ɗakin 'yan matan gidan don ganin Fadila ya ji kukan me take yi. Kwance ya same ta idonta biyu kuma kuka take har lokacin.
Sai dai duk yanda ya so jin damuwar tata ƙin gaya masa ta yi ta ce ba komai. Haka ma Afifa ta yi ta yi mata magana. Juyawa ya nufi ɗakin Mami ya same ta tana waya. Ya jira ta gama wayar kafin ya ce, "Mami, wai me ya samu Fadila?" Mami ta ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Na ga tana kuka." Mami ta ɗan yi murmushi ta ce, "Za ta daina ne." Da yamma misalin ƙarfe 6 Afifa na kicin tana taya su Jidda girki. Ya Aliyu ya shigo kicin ɗin. Dab da ita ya tsaya yana wrapping ɗin hannunsa a waist ɗinta ya kwanta a bayanta. Su Jidda na ganin haka suka ɗauke kai da sauri. Suna ci gaba da abin da suke. Cire hannunsa ta shiga yi, murya can ƙasa ta ce, "Me haka yayanmu, ka ga fa su Anty Jidda." Saitin kunnenta ya kai bakinsa ya ce, "Ki bar girkin nan mu tafi gidanmu kin ji? Yamma ai ta yi." Za ta yi magana Mami ta shigo kicin ɗin, da sauri ya sake ta ya koma baya. Ita kwa ji ta yi kamar ma ta nutse. Wani kallo Mami ta shiga yi musu, ai da sauri suka fice daga kicin ɗin kamar munafukai. Su Anty Jidda suka dinga dariya. Mami ta yi tsaki ta ɗauki abin da ya kawo ta ta fita. Ba su suka bar gidan ba sai 9 da wani abu. Ta so su kwana amma ya ƙi yarda, wai ba ya son su kuma yin wani abin kunya a gida. Bayan sati 2 da zuwansu gida, wanda ya kama watansu ɗaya cir da aure, da yamma bayan ya dawo daga aiki tana kwance a jikinsa sanye da ɗan siket ɗinta da bel suna kallo. Shi yake kallon ma don ita tuni idonta a lumshe yake. Cikin 'yan kwanakin nan ba ƙaramin soyayyarsu suke ba. Ta ga soyayya kamar zai haɗiye ta Aliyu, tun tana kunya har ta haƙura ma ta daina kunyar tashi. Komai shi yake yi a gidan kafin ya fita aiki. Sai ran da yake sauri ne zai bar mata aikin. Ya san abubuwan da take so, ya san kuma waɗanda ba ta so saboda ya gama karanta halinta tsaf. Don haka duk abin da zai ɓata mata rai gudunsa yake. Ɗago kanta ya ce, "Wai bacci kike da yamma baby? Kin fasa fita ne?" Ta buɗe ido a hankali ta kalle shi, ba ta ce komai ba. Ya ce, "Ki gaya min mana me yake damun ki? Ki ce min wani abun mana. Ko kanki ne yake miki ciwo? Ga shi duk kin yi sanyi. Na ji jikinki ma ɗumi yake yi." Girgiza masa kai ta yi ta kuma lumshe ido ta shige jikinsa. Danna bel ɗin da aka yi ne ya kalli ƙofa, duk a tunaninsa direba da ya aika ya siyo musu abinci ne. Ya kwantar da ita ya manna mata kiss a baki ya shafa fuskarta kafin ya juya ya nufi ƙofar ya buɗe. Su Anty Safiya da Anty Baby ya gani a tsaye a bakin ƙofar. Kallon mamaki yake musu don bai samu labarin zuwan nasu ba. Safiya ta yi dariya ta ce, "Wannan kallon haka yayanmu, ko mu koma ne?" Murmushi ya har lokacin bai ba su hanya ba. Anty Baby ta ce, "Lallai yayanmu." Daga haka ta raɓa ta gefensa ta shigo falon. Haka ma Safiya suka bar su a nan a tsaye. Miƙewa zaune Afifa ta yi da sauri jin muryar yayyin nata. Sama ta yi da niyyar haurawa saboda kayan jikinta, amma tuni suka ƙaraso cikin falon. Cike da kunya ta miƙe ta rungume su. Anty Safiya ta yi dariya, haka ma Baby, sai dai ba su ce komai ba. Sai a sannan suka gane abin da ya sa ya ƙi ba su hanya. Rufe ƙofar ya dawo cikin falon ya ce, "Lallai ma yaran nan zuwa babu wani sanarwa." Anty Baby ta ce, "Wai mu nan surprise muka so mu ba ku, ashe ba za mu burge ku ba kenan. Ai tun jiya na zo, ita kuma Maman Iman sai yau ta iso." Ya ce, To meeting ɗin me aka yi da za ku haɗa baki ku zo?" Kallonsa duk suka tsaya yi da mamaki kafin Anty Safiya ta ce, "Biki muka zo mana." Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Bikin wa?" Kasa ba shi amsa suka yi, can dai Baby ta ce, "Bikin Fadila mana." Da mamaki ya ce, "Fadila kuma?" Anty Safiya ta ce, "Kai yayanmu, nufinka ba ku sani ba." Zaunawa Aliyu ya ce, "Ku ajiye wasan nan a gefe, bikin wa kuka zo?" Anty Safiya ta ce, "Wallahi bikin Fadila muka zo, kuma yau saura kwana 5 ma." Har lokacin mamaki bai bar fuskarsa ba ya ce, "Da wa za a yi bikin?" Anty Baby ta ce, "Tsohon mijin Zainab mana, Dr. Aliyu." Tsayawa Afifa ta yi tana kallon su ko ƙiftawa ba ta yi. Shi kansa Aliyu bai iya cewa komai ba sai kallon su yake. Anty Safiya ta ce, "Abba ne ya bashi kuma ya biya masa sadaki." Sunkuyar da kai Afifa ta yi a sanyaye, shi kam Aliyu mamakin dalilin da ya sa aka ƙi gaya masa kawai yake. A hankali ya ce, "Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi." Duk suka ce amin. Anty na kallon Afifa ta ce, "Irin wannan kyan da haske haka?"
Murmushi ta yi ta rufe fuskarta jikin kujera da sauri cike da jin kunya. Duk suka yi dariya. Yana kallon su ya ce, "To ku tashi ku gyara mana gida, don babu abin da muka yi yau, ba mu da lafiya." Dariya duk suka yi, ya jawo Afifa jikinsa ya ce, "Ko ba haka ba baby?" Ta ƙwace kanta ta miƙe a kunyace ta nufi sama da sauri don ta canja kayan jikinta. Duk suka bi ta da kallo kawai suna dariya. Bayan biki da watanni. Kashe wutar ɗakin ya yi a hankali ya murgino ya dawo kusa da ita ya jawo ta jikinsa. Cikin sanyin murya ya ce, "Fadila." A hankali ta ce, "Na'am." Bai kuma cewa komai ba jin yadda jikinta ya ɗau rawa. Ya lumshe ido ya ce, "Ki yi baccinki kin ji?" Muryar tana rawa ta ce, "To." Tausayi ta bashi ba kaɗan ba ganin yadda ta tsaya babu gardama. Suna nan a nan hakan bayan kusan awa ɗaya ya ji saukar numfashinta a hankali alamar ta yi bacci. Daga wannan ranar ya ji haƙurinsa ya soma gazawa. Duk irin juriyarsa da ta ɓangaren nan ji ya yi gaba ɗaya babu wannan juriyar. Ya so sai ta gama secondary school ɗinta sannan ya kusance ta. Amma ga shi saboda tausayinta da yake, kullum cikin ciwon ciki yake mai tsanani. Ganin saura 'yan kwanaki su fara jarabawar WAEC ya sa ya gwammace ya yi ta wahalarsa don bai son abin da zai jawo mata matsala a cikin jarabawarta. Fadila ta lura bai jin daɗi duk da ta damu ta ce su je asibiti, ya ce mata yana shan magani. Gani yana neman halaka kanshi. Ranar da ya shigo da daddare riƙe da kofi ɗinsa ta same shi kwance ya rubda ciki. A sanyaye ta zauna gefensa ta ce, "Uncle, to ni ban ga magungunan da kake sha ba." Da ƙyar ya miƙe zaune yana kallon ta ya ce, "Ina sha mana." Kofi ɗinsa ta miƙa masa ya karɓa ya ajiye. Ya ɗauko wani mai a cikin roba da auduga ya miƙa mata. Yana kallon ta ya miƙa mata ya ce, "Ga shi nan ki dinga amfani da shi kin ji?" Sunkuyar da kai ta da sauri ganinta da gani ka san ba ƙaramin kunya ta ji ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Karɓi mana." A hankali ta sa hannu ta karɓa. Ya ce, "Ki min alƙawari za ki dinga amfani da shi kullum sau uku a rana." Kasa cewa komai ta yi ta gyaɗa masa kai saboda a kunyace take. Cewa ya "To tafi ki kwanta sai da safe." Da ƙyar ta miƙe ta juya ta nufi ƙofa ta fita. Komawa ya yi ya kwanta. Ya san haƙurinsa ya gama ƙarewa kuma ya yi hakan ne don bai son ya wahalar da baiwar Allah. Hakan da ya ce ta yi zai rage mata wahalar sosai duk da ya ga alamar ba ta da gardama sosai. Ana saura kwana 4 Fadila su fara jarabawa ya shigo bedroom ɗinta da daddare bayan ya ta sallame shi. Ta kai masa kofi ɗinsa ta dawo tana karanta biology ɗinta. Ta yi mamakin ganinsa don in dai ta kai masa kofi da ya gama sha yake kwanciya. Ya zauna a gefen gado cikin sanyin murya ya ce, "Tafi ki yi alwala Fadila." A hankali ta ce, "Alwala?" Ya ce, "Eh." Miƙewa ta yi ta ajiye takardar hannunta ta nufi bayi. Ba a ɗau lokaci ba ta fito ya shimfiɗa dadduma yana kallon ta ya ce, "Nafila za mu yi." Ba ta ce komai ba ya ja su sallah. Sun daɗe zaune yana addu'a kafin ya juyo ya kalle ta ya dafa kanta ya lumshe ido ya shiga yi mata addu'a. A hankali ya miƙe ya ɗago ta ya zaunar da ita gefen gado. Ya ce mata, "Ki yi kwanciyarki kawai." Kwantawa ta yi kamar yadda ya ce mata, sai dai gabanta faɗuwa yake ba kaɗan ba. Tana ji ya cire jallabiyar jikinsa ya kwanta gadon shi ma, kashe wutar ɗakin ya yi. A hankali ya dawo kusa da ita ya jawo ta jikinsa cikin sanyin murya ya ce, "Fadila." A hankali ta ce, "Na'am." Cikin sanyin murya ya ce, "Ki amince mu raya sunnar daren yau Fadila." Duk yadda gabanta ke faɗuwa hakan bai hana ta gyaɗa kai ba kamar ƙadangariya. Ya lura da irin bugun da zuciyarta ke yi a hankali ya ce, "Ba zan cuce ki ba Fadila, na yi alƙawari." Nan ma kai kawai ta gyaɗa masa hawaye ya sauko mata. Ya juyo da ita ya haɗe bakinsa da nata. Ranar kuma ita ce rana ta farko da ya fara yin hakan. A wannan daren ya mayar da Fadilarsa cikakkiyar mace. Iyakar daurewa ta daure ta ba shi tausayi sosai. Ya ji sonta ya ƙaru a cikin zuciyar shi.
Washegari garau ta tashi don ya ba ta tun taimakon da ya kamata ya ba ta tun cikin dare. Dr. Aliyu ne ya yi fakin a parking lot ɗin da ke gidan shi ya fito daidai lokacin da Afifa ma ta buɗe back seat ta fito daga motar ta shiga ƙoƙarin fiddo da yaranta. Ƙarasowa ya taimaka mata ya sauko da yaran daga cikin motarsu. Ƙarasowa ya taimaka mata ya sauko mata da yaran nata daga cikin motar su huɗu. Arshak ne ɗan shekara 6 mai sunan mahaifinta da ya rasu wato Umar. Yana jan mayafin jikinta kamar mai son yin kuka ya ce, "Momi, ni ban ga Daddy ba, ko ya tafi ya bar mu ne? Ki gaya mai ya dawo." Dr. Sharif ya yi murmushi ya dafa shi ya ce, "Haba, yana nan zuwa ai. Ba ka ce yunwa kake ji ba? To mu je Momi za ta baka abinci, Daddy yana nan zuwa ba da daɗewa ba." Afifa ta taɓa baki ta ce, "Kai ma ka kula shi sa." Haidar ne mai sunan Dr. Aliyu ɗan shekara 8 a duniya. Tuni ya yi gaba ya bar su. Tsaye a gun kamar ya san inda za shi. Tsabar miskilancin yaron, halinsa tsaf da na Dr. Aliyu Sharif. Babu abin da ya mance bai ɗauka ba na halin mai sunan nashi. So gentle and smart. Afifa ta buɗe baki ta ce, "Ji min yaro, kamar ya san inda zai je. To dawo." Dariya Dr. Sharif ya ce, "Ji min mata, mutum da gidansa ki ce bai san inda za shi ba, ko kin manta gidansa ne nan ɗin?" Dariya ita ma ta yi tana kallon ɗan baturen ɗan nata. Ya juyo yana kallon kamanninsu sak babansa. Fadila ce ta fito daga balkoni ta taho da sauri ta rungume yayar tata cike da farin cikin ganinta ta ce, "Wayyo antina, har na gaji da jiran ku. Sannun ku da zuwa." Afifa ta yi dariya ta ce, "A'a, ni dai kar ki kada ni." Fadila ta ce, "Ina yayanmu fa?" Afifa ta ce, "Zai shigo anjima." Kama hannun Ashraf mai suna abbansu wato Mahmud ta yi tana rungume da yayar tata. Har lokacin suka nufi cikin gidan. Dr. Sharif ne ya bi bayansa riƙe da Arshak da Sudais mai sunan Abban Kaduna. Saukansu kenan daga Abuja zuwa Legas. Aliyu zai zo, wani aiki ne ya takura mishi. Shi ne ta takura sai ta zo ta ga 'yar uwar tata. Dr. Sharif ne ya je ya ɗauko su a airport. Aliyu kuma ya tafi yin abin da ya kawo sa. In ka ga Zainab ka rantse ka ce ba ita ba ce. Duk ta ajiye yarinta da ƙuruciya ta zama babban mace, uwar maza. Babu mai jin kansu da 'ya'yanta. Suna nan zaune lafiya cike da ƙaunar juna da 'ya'yansu maza. Shekaran da ya wuce ta ƙara karatunta na biochemistry, sai dai Aliyu bai yarda ta yi aiki ba. Ba ta kuma damu ba don babu abin da ta rasa a gun mijin nata. Fadila ma 'ya'yanta uku yanzu haka, 'yan biyu maza da mace takwarar Zainab, ita ma suna nan zaune lafiya da mijinta mai son ta da ƙaunarta kamar ranshi. Abba kam 'ya'ya matan da yake ƙi a duk sun cika masa gida da jikoki maza, don Jidda ma duk 'ya'yanta maza ne, haka ma Rahama. Mami kullum cikin gode wa Allah take da ya azurta ta da 'ya'ya mata, ga su duk zaune lafiya a gidan mazajensu hankali kwance. Sau da yawa ta zauna in ta tuna wahalar da ta yi a baya sai ƙwalla ya kawo mata ta yi ta murmushi ta ce, "'Ya'ya mata rahama ne kuma kyauta ne daga Allah." Alhamdulillah, a nan ne wannan littafi mai suna 'Ya Mace Kyautar Allah ya zo ƙarshe. Da fatan duk wani kuskure da muka yi Allah ya yafe mana, abubuwa masu kyau Allah ya ba mu damar ɗauka, marasa kyau kuma Allah ya ba mu ikon watsi da su. Muna godiya sosai da sosai masoya da kuke ta kasancewa da mu a koda yaushe da fatan alkhairi da addu'o'i da kuke yi mana. Sannan kuma muna miƙa godiya ta musamman zuwa ga Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan littafin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abdullahi Muhammad Sani. Nake muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani littafin namu nan gaba. Bisalam, kwana lafiya.